Na yi ishara wancan satin, gobe zan faɗaɗa magana. Ko da zai ina tahowa na ga wani hari da aka kai wa jami'an tsaro a Maiduguri. In kana da alaƙa da abin da ya shafi harkar tsaro, wala malam, mutanen nan suna iya ƙoƙarinsu. Akwai randa na je Abuja nan IRT ɗin nan, a gabana malam aka tashi, me ake cewa, team na police su fita za su je wani operation su dawo. Wala malam, operation ɗin da suka fita, ko da suka dawo an kashe police sun kai 10. To wani adadin na jami'an tsaro, in an da ana faɗa muku figures ɗin da ke mutuwa, wala za ku sha mamaki. Amma kuma mutane kullum, kuma wannan in na faɗa maka fa dukkan ɓangarorin fa. Ko da na ga wani hoto, tarin tirin jami'an tsaro ne ɓangaren soja, wanda kowanne aka ɗauko aka sami rest and peace, wane wane ya mutu, wane wane ya mutu, wane wane ya mutu. Duk masu maganan nan fa, wani yanzu bai yadda ɗansa ya shiga aikin tsaron nan, eh, bai yadda, amma kuma yana nan da shi ake zagi. An lalata ƙasa, ta lalace. Wallahi muna faɗa muku, in kowa zai dawo a ji tsoron Allah, a cire son zuciya, a sa wa mutane kishi. Kuma wallahi tallahi zan faɗa muku wata magana, amma ku zagaya ku bincika. Ko kun san cewa a haka da mutane suke ganin Najeriya, har yanzu duk ƙasashen da ke zagaye da mu, Najeriya ta fi su sauƙin rayuwa? Ƙwarai? In ƙarya nake, ka je ka bincika ka gani. Wataƙila kai ƙasashen baka shige su ba. Mun kuma galibin ƙasashen da ke zagaye da Najeriya, in dai nan ne, to ƙasar da bamu shiga ba ɗaiɗai ne. Mun leƙa. Na faɗa na ce nan na zo kwanan nan, ɗaya daga cikin gidana akwai wani mai nama, kwana biyu ban gan shi ba, sai na ga ya dawo. Na ce ya aka yi ne? Sai ce mu mala, ai na tafi Libya neman kuɗi. Ya ce da na je can, ya ce malam, ai halin da na samu kaina a Libya, in na tuno Najeriya, ya ce wallahi kallon nake duk wanda ke Najeriya ɗan aljanna ne, saboda bala'in da ya je tarar a can. Eh, amma kullum a babin ni'ima, idan kana kallon na sama da kai, wallahi babu nan da zaka gode ma Allah kan ni'imar da ya maka. Shi yasa manzo Allah ya ce la tanzuru ila man huwa fawqakum, ku daina kallon na sama da ku a babin ni'imar duniya, ku dawo ku dinga kallon na ƙasa wa na ƙasa da ku. Shi zai sa abin da Allah ya muku na ni'ima ba za ku wulaƙanta da ni'imar da Allah ya yi muku ba. Ko a babin malanta ne, ka faɗi ka ƙara, duk ƙasashen da ke zagaye da mu, na rantse da Allah babu ƙasar da malami yake da cikakken ‘yanci ya faɗi abin da ya ga dama irin Najeriya. Yanzu kwanan nan fa wani ƙaramin yaro ya miƙe ya ce gwamnan Kaduna kafiri ne, gwamnan Neja kafiri ne, shugaban ƙasan ma kafiri ne. Don Allah in ba Najeriya ba ina za a yi wannan? Saboda daga sanda ka ce na kafiri ne, kai ta ayininsa ba, akwai ahkamu da ya tarattabu alaiha, jininsa ya halatta. Daga lokacin matarsa ta saku, in ya mutu ba zai gada ba, ba za a yi mai ba, ba za a kai shi makabartan musulmi ba a rufe shi, ba za a mai sallah ba ma. Duk wannan ya tarattabu. To dala in ba Najeriya ba, saboda yanci ya mu mutane yawa, ni'imar ta ma yawa ta faɗa a aji, har ya zamanto kan kowa ma sauka ake. A ina ke wannan ba Najeriya ba? Eh, wasu suna ta maganganu, mu muna faɗa ne. A yanzu Allah da yake magana kan wasu, in ka kalli darajar da ke tsakanin Allah da bayan, akwai wanda ya sa Allah ya magana akan shi? Eh, amma saboda ta kama sai an yi, sai ka ji Allah ya kalli wani ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ku ƙyale ni da wanda na halicce shi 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 kadai, ku banne da shi kawai.
Saboda an taɓa wa. To Bahaushe ya ce wutar da ta ƙona ka, ko idan maciji isare ka sai ka ga tsimma, ya za ka yi? To wannan bala'i na Boko Haram ba amma gama fita daga ciki ba fa. To sai kuma a ga wani ya ɗauko irin wannan da'awar, wanda kowancan na farko da ya fara wannan da'awar ba da wannan usulubin ya fara ta ba fa. Na wancan ya mafi wannan wa tsafta. Eh? So mu wallahi za mu faɗa, in dai kuka ga wannan abin an bar shi ba a ɗaukan mai mataki ba, to na rantse da Allah wani abu ake nufin ya sake faruwa a nan ƙasar nan gaba. Tunda har yanzu na san yarinyar da aka tsare ta, wanda ina daga cikin wanda na sa baki, yana cikin abin da mahaifiyata ta roƙi alfarma in yi magana a sake ta, an je gida an same ta kafin ta rasu, shine an ce ta zagi shugaban ƙasa. Kuma zagin da aka ce ta wa shugaban ƙasa a lokacin, wai wani abu ya faru, sai ta ce bai rabe ko na Madina ne munafiki ne. Akan wannan yarinya yanzu har shekara 1 tana tsare. To da Allah, da wanda ya ce bai rabe ko na Madina ne munafiki ne, bai ce wani ba, da wanda ya zo ya ayyana shugaban ƙasa ice kafiri ne, wa ya kamata a hukunta? Tana tsare har yanzu yarinya. Wanda zan musu magana, an je an samu tsohuwa ta a gida, na yi mata, an roƙe ta, an ce rigiman yana da alaƙa da wani, dan Allah ta mun magana, in yi magana a saki, in sa a saki yarinyar ne. Na bincika mai ce an ce shugaban ƙasa ta zaga. To kaga an ce ko magana an zagi shugaban ƙasa, ya kaga babban lamari ne fa. To da wanda ya zagi shugaban ƙasa da wanda ya kafirta shugaban ƙasa, waye laifin shi ya fa zama babban mujrimi? To Allah ya sa mu dace. Wallahi tallahi muna da matsaloli. Ita kuma al'umman mu a nan yankin babban mushkilarta, sanda duk bala'i zai taso kana cewa ga masifa ta taso, to ba cika yadda ba. Sai bala'in ya zo ya ci mutane, sannan a tashi ana neman to ina mafita kuma. Haka ake. Yanzu ga rikicin kabilanci nan. In kana hawa TikTok da wasu kafofin sadarwa kaga yadda ake tattauna matsalar, dole zaka fahimci in ba a tashi an yaƙi wannan matsala ba, to mustaqbal ɗinmu nan gaba a yankin nan bai da kyau. Amma wanda suke bibiya sun gane abin da nake nufi. Eh, kuma yanzu wanda muke ta musu magana, waɗannan matsalolin a zo a zauna a san yadda za a kawo ƙarshen su, a magance su. Wasu na cewa sai an yi yaƙi, sai an yaƙi. Ka je ka bincika yaƙoƙin da aka yi 'yan kwanakin nan tsakanin Indiya da Pakistan. Yanzu da suka fara yaƙin, aka fara jefa rokoki da wanda za a jefa, ai yanzu sun yadda cewa a dawo a zauna a tattauna. Tunda yanzu ana maganar fa Indiya a ƙasa da awa 3 sai fa da ta yi hasara na kuɗi ya fi tiriliyan 1 fa. Don ku gane yaƙi masifa ne. Shi ne dalilin fa da ya sa kaga Annabi ya ce mana la tatamannau liqa al'adu. In mun zo wasu daga cikin karatuttuka zan faɗa muku adadin jirage wanda ita ƙasar Pakistan, wasu na'urori da ta amfani da su na kakkaɓo jirage wanda duniya bata saba ganin irin wa'annan ba, yayin da Indiya take ganin bari ta tashi ta murƙushe ta saboda wancan abin da ya faru a Kashmir. Wa'annan jirage, in ka ji jirgi a ce maka an siye shi dala biliyan kaza, dala miliyan kaza aka yi shi, da jirgi kaza an tura dala miliyan kaza aka yi shi, da jirgi kaza, duka wa'annan jiragen a ƙasa da awa 3 Indiya ta tasa wannan Pakistan ta rusa jiragen. Abinda aka lissafa a ƙasa da awa 3 ta yi asarar kuɗi fa ya fi tiriliyan 1 ba. To kuma ina natijar take? Eh, a bai da in kai converting ɗin shi a naira, dalolin biliyoyin kuɗin na jirgin da aka lalata wanda ta sasa a cikin ƙasa da awa 3 ya fi tiriliyan 1 na kuɗi. Eh, to ka dawo nan, wayannan motocin da kake ganin wani lokaci a ce maka ga 'yan bindiga sun ƙuna wayannan kunkurayen, kunkuru, an san kunkuru ai, wannan motar da sojoji ke hawa ta yaƙi, wacce za ka ga an ce ga su ba igwa ba. Eh, na rantse maka da Allah, wannan motar inda in ka ji kuɗinta Wacce za ka ga lokaci ɗaya a ce maka ga ta wasu sun ƙona, na rantsi da Allah sai hankalinka ya tashi. To sai a zo a ƙona motar, yaƙin ake kuma ba a fasa ba, kuma ba me ba natijar. Eh, mu yanzu kuɗin da ake kashewa da sunan tsaron nan, din da ake rigimar nan, idan mutanen nan dai san an ba su kuɗin nan a zauna lafiya, dalla a ba su mana a daina rigima mana. Ba haka ba ne? Eh, saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen fitinan nan. Allah ya kawo mana ƙarshen fitinan nan. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen bala'in nan. Allah ka kawo mana ran da yankinmu zai zauna lafiya. Saboda wallahi duk abin da za a yi na gina yankin nan da arziki, idan ba a zauna lafiya ba, wallahi ba zai yi ba. Maganar da muka sha faɗa ma mutane, za mu faɗa, akwai abin da wani lokaci za ka ga siyasa ta shiga ciki. Yanzu an fahimci su Malam Nuhu Ribadu daga arewa suna ƙoƙari akan harkar tsaro. Ko ka ƙi Allah, ka san cewa matakan da suke ɗauka da yadda suke aiki dare da rana da wasu ababe da ake da gangan ake yin wani abu ba don koma shine kada a ce gwamnatin suwana ta zo ta yi nasara akan harkar tsaro, yasa ake yin wasu abubuwa. To lokaci zai zo da izinin Allah komai za mu yi bayanin sa daki daki, dalla dalla, insha Allah subhanahu wata'ala. Mu dai fatan da muke, duk wanda Allah zai amfani da shi yankin mu da al'umman mu ta zauna lafiya, kowaye Allah ya kawo shi, muna goyon bayan shi. Duk wanda zai zo ya zama mana matsala, ya zama ma yankin mu matsala da al'umman matsala, to Allah kai mana maganin shi. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.